Gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa.
Masu kallon gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin nahiyar Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da America da sauran ƙasashe. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri a kowane mako. Yau kuma Allah ya nufe mu da kawo muku wannan shiri a babban birnin Nijar, wato Niamey, wanda kuma za mu kawo muku wani babban bako wanda ake kira da Sane Muhammadu, wanda kuma shine babban mashawarci mai ba da shawara musamman kan wato gudanar da harkoki musamman a nan ƙasar Nijar, wanda kuma za ku ji daga bakinsa irin wato faɗi tashi da suke yi na ba da gudunmuwa na ganin cewa an daidaita lamura musamman na ayyuka na President, wato shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, wanda yake a wato wannan nahiya ta Nijar. Ranka ya daɗe, barka da zuwa. To a gurguje masu kallon mu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihin ku kafin mu shiga cikin shirin.
Bon, en réalité ni sunana Sani Muhammadu, kuma ina mashawarci a fadar shugaban ƙasa bisa kai ga harkokin ƙungiyoyi masu zaman kansu cewa da ONG. Kuma ina jagorancin wannan, me ake ce ma, cellule, wannan ce ma cellule mai kula da harkokin abin da ya shahi harkokin ƙungiyoyi, harkokin addini, harkokin rayuwar al'umma.
Ƙungiyoyi da
Yani affaires coutumières, religieuses, sociales et humanitaires kenan. Donc su ne wanda ni nake ba mai girma shugaban ƙasa shawara a kansu.
To masu kallon mu za su so su ji ina aka tsaya wajen ganin cewa wato tun daga wannan karagar mulki da aka hauta mai girma shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammad Bazoum, sun ga irin ayyuka da aka faro, wanda cece kuce ya nuna cewa dalili da irin jajircewa na wato ku masu sa ido tsakanin al'umma da kuma ita gwamnati. Za mu so mu ji menene aka samu musamman.
Ka san ko shakka babu, mai girma shugaban ƙasa yau kusan shekara guda da wani abu da yake karagar mulki, kuma abin da kowa ya sani ne, an zaɓe shi a wani lokaci wanda tsohon shugaban ƙasa mai girma Alhaji Issoufou Mahamadou ya sauka karagar mulki a dimokuraɗiyyance, saboda wannan shine kari na farko wanda shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ya ba ma shugaban ƙasa zaɓaɓɓe hannu. Kuma ko shakka babu, babban alfahari wanda muka nan gayi shine ganin aiki na ɗorawa wanda shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad yake nan gayi bisa kai ga ɗan uwan shi Alhaji Issoufou Mahamadou. Kuma sai in ce kama kun san tsari na dimokuraɗiyya, daman shi kan shi mai girma shugaban ƙasa, 'yan ƙasa sun zaɓe shi bisa kai ga abin da ake ce ma program. Bisa kai ga program wanda aka yi, abin da muke ce ma a Faransanci programme de renaissance acte trois, saboda an yi na ɗaya, an yi na biyu a lokacin mai girma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Issoufou Mahamadou. Kuma sai in ce jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya muna alfahari da wannan ganin cewar da jam'iyyar mu ita ce ta fara kafa wannan tarihi a dimokuraɗiyya ta jamhuriyar Nijar. Kuma kowa yana gani irin ƙoƙari wanda mai girma shugaban ƙasa yake tun wanda ya zaka bisa karagar mulki. Kuma ka san daman shi mu duka 'yan adam ne, duk inda an ka gano da cewa da akwai gyara wanda kamata a yi sai a yi, kuma shi ne ake bisa gare shi.
Babban dai abubuwa wanda sun ka damu gwamnati namu da shi mai girma shugaban ƙasa da al'ummarmu shine na farko matsala ta tsaro, amma Allah da ikon shi muna samun ci gaba sosai bisa kai ga irin jajircewar da gwamnati ta yi na baiwa sojoji makamman aiki da kayan aiki, kuma da kulawa da irin ɗawainiya da rayuwarsu ta yau da gobe. Kuma wannan kamar yadda kowa ya sani yauni ne wanda ya rataya wuyan gwamnati, duk da irin matsaloli yau wanda ake gani a ƙasar Mali, a ƙasar Burkina Faso, a Najeriya makwabciya. Allah da yarda shi dai mu har yanzu a ƙasar mu babu wani sansani ko wani yanki ko a aiki ko metar guda wanda za a ci 'yan ta'adda suna a cikin ƙasar mu.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji wace irin ƙarfafafa wato gudunmuwa wannan ofishi naka ya ba da musamman ga talakawan Nijar.
Ni kamar yadda na gaya maka, ni shawara mu shawara muke badawa. Muna kama mu mai girma shugaban ƙasa shawara bisa aiki wanda yanayi wanda an ka saka mu don taimaka mishi bisa tattancewa da bita bisa kai ga aikin da ministocin shi suke yi a cikin gwamnatin shi. Mu ba cikin zartarwa muke wannan, ina maka zance ne bisa kai ga abin da ya shahi tsari gaba ɗaya na shi program na mai girma shugaban ƙasa. Don ko banda wannan tsari na wannan matsaloli na tsaro wanda kuma Allah da ikon shi kowa yana ganin irin ƙoƙari wanda aka ranga yi cikin daman program wanda shi mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar ma 'yan ƙasa, akwai wannan abin da ya shahi harkan karatu. Wannan bisa harkan karatu, fasaha wadda shi mai girma shugaban ƙasa ya kawo ya ɗora bisa kai ga aikin da aka yi a baya shine ga nashi nazari dole ne sai an ƙara ingantar da tsarin karatu namu bisa baiwa malaman makarantu karatu mai inganci. Shi adalin da ya saka ce bisa tsarin da ya yi, lalle wanda za su koya karatu yanzu a firamare sai ka zama to kana da wannan me ake ce mashi horo wanda ake ce mana sakandare, cewa da BAC kenan. Saboda a ƙara ƙarfafa me abin da ake cewa da Faransanci niveau na masu karantarwa. Abu na biyu kuma cikin fasahohin da mai girma shugaban ƙasa ya kawo shine bisa kai ga karatu na yara ɗiya mata. Saboda karatu na yara ɗiya mata yana da muhimmanci bisa kai ga rayuwar al'umma. Kuma babban abin da ya hango shine yara ɗiya mata su to a yankuna na karkaru ba su samun damar su yi karatu mai ɗan tsawo saboda larurori da wanda mutanen ƙauye suke ciki. Idan ka gama ƙauyuka kamar guda biyar, guda shida, yaransu idan sun ka taho suka zo za su yi kwaleji a wani ƙauye da ke kusa da su. Kaga 'yan gari su kansu ba su da abin da ya ishe su sosai balle har su taimaka ma, sai su taimaka ma. Don shi ke saka yara ƙanana su ya mata tun da kingin wuri sai a kore su daga karatu. Kuma banda wani abu na biyu, uwayensu suna jin tsoron idan ka ɗauki yarinya ka tana da shekara 12, shekara 13 ta tafi kwaleji, ba gaban idon ka ba ne, baka san irin abin da zai biyo baya ba, baka san wani cikin wani yanayi take. To dalilin hakan ne cikin fasahar nashi ya tsaro abin da ake ce ma tsari na internat. Gwamnati za ta yi irin wannan makarantu a karkaru, kuma makarantu ne wanda za a tanadi ko an tanadi wuraren kwana na yara ɗiya mata. Saboda gwamnati za ta ɗauka yauninsu da cinsu da shansu da komai da duka ɗawainiya wanda ya kamata ma'aiwa su ɗauka. Gwamnati za ta ɗauke shi don saboda a ba wannan yara ɗiya mata damar su yi zurfi wajen karatu. Saboda ba yara ɗiya mata karatu abu ne wanda adda muhimmanci bisa rayuwar al'umma, wanda kuma za a ga in Allah ya so ya yarda nan da 'yan shekaru masu zuwa sauyi cikin rayuwar al'umma. Saboda idan yara ɗiya mata suka karatu, idan suka girma, kaga su ma abun za su ba da wannan tarbiyya ta ƙwarai ga 'ya'yansu. Kuma rayuwa abin da shi makasudi shine yin karatun shi ba da dama ne a gaba don saboda ingantar da rayuwar al'umma, kuma saboda abun ya yi tasiri bisa ga rayuwar al'umma ƙasar gaba ɗaya.
To ranka ya daɗe, baya ga wato inganci na karatu da kuma samar da wasu makarantu waɗanda ake ganin cewa za su kawo ci gaba musamman ga yara ɗalibai. Su kansu malamai, idan ka duba lokutan baya za ga cewa suna cikin hali na biyan kuɗi. Ya wannan magana take a
Ko shakka babu, yanzu haka a tun wada mai girma tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isu Muhammadu ya hau karagar mulki, a cikin tsawon shekara 10 nashi an samu ƙari sosai na ba ma mushannin makaranta ba, bisa kowane ma'aikatu na gwamnati kusan sai a ce salarinsu ya kusan zama dubul.
Wanda Ya kusan linka.
Ya linka. Na gane.
Amma duk da wannan akwai sauran rana a gaba. Akwai gaskiya saura, saboda idan ka dibi a ɓangaren masu karantarwa, kama akwai kwatancin mutum 70,000 wanda ke kwantarage, kuma akwai kama kusan 50,000 da wani abu wa'anda su 'yan dindindin. To gwamnati duk da dai niyya da mai girma shugaban kasa ɗauka na ganin cewar da wannan masu abin kwantaragi a ɗauke su, yanzu haka cikin zancen nake maka ana cikin tattaunawa kuma da ganin hanyoyi wanda ya kamata a yi, saboda mutanen suna da yawa sosai, kuma abin zai yi yauni ga aljihun gwamnati, yani na ɗaukan su a matsayinsu na ma'aikata dindindin. Amma wani abu mai muhimmanci shine kuma tun wanda Allah ya sa ya zo karagar mulki, shi da kanshi ya ba da dama ga duka ƙungiyoyi na kwararren hula ko ƙungiyoyi na 'yan kwadago lokaci zuwa lokaci su riƙa zuwa suna tattauna tare da shi kai ne a matsayin shi na shugaban ƙasa, saboda a san cikin irin matsalolin da suke ciki, kuma a ga a yi bita abin da gwamnati take iya ɗauka yauni a yi shi, saboda kowa ya sani tahiyar da rayuwar gwamnati da aljihun al'umma ne ake shi, kuma ba iya a yi shi da baki kawai, dole ne za a yi shi bisa lalle ƙarfi da kudura wadda ƙasa take da ita. Amma ko shakka babu kowa ya gani da cewa da lalle akwai niyya kyaukyawa na taimaka da saboda a ƙara inganta da rayuwar surtu ma'aikatu kuma masu karantarwa.
To baya ga To baya ga haka akwai wato ƙarancin wato ba su wato hakkinsu a cikin lokaci a wancan lokacin. A wannan lokacin ya
Ka san ko a wancan lokacin ba kama suna da yawa, kuma sai ya zamanto ma'aikatu wanda ya kamata su kula da ba su albashinsu bisa lokaci ba su isa ba.
Eh.
Ba wai ko a wancan lokaci ana ba su albashinsu, amma sai yana zarta lokacin da wa'adin da ya kamata a ba su. Saboda kuɗi kasan na gwamnati ba iya ɗauke su a ba da su ba tare da an bi bisa ƙa'ida wadda deja doka ta shan huɗa ba. Yani bai iya yiwuwa. To cikin yawa shi sa ake samun wani bi jinkiri na sati, kwana 10, wani bi kwana 15 ma kayan ake wannan.
Ok, shi yasa wani lokaci za a gansu da
Amma ina kyautata zaton da yardar Ubangiji bisa ga sabon tsari wanda an kai kahin ma shi kan shi mai girma haka, ko shakka babu yanzu dai a matakan da ake nan ga ɗauka, da yarda Allah ana samu, suna samun albashinsu bisa lokaci.
za ka ga suna ta zauwa yau gobe sai ai sati 2 ba. Na'am.
Ayin ka lura yanzu ɗan lokaci da dama da ya wuce ba jin wannan ƙorafe-ƙorafe bisa ga
To za mu so mu ji baya ga wannan haƙoƙi akwai wani yunƙuri da kuke yi a ganin cewa su ministoci sun ba da dama na ganin cewa a wato tafiye-tafiye musamman a na zuwa ƙasa mai tsarki an samar da wani gurbi ko kuma matsaya mai kirki.
shi na gwamnati ko su masu kamfuna na agence de voyage kenan masu amsa kuɗin alhazai, ko ita wannan gwamnati da gwamnati ta kawo wannan hukumar da gwamnati ta kawo da ake ce ma KOHO mai kula da tsarin aikin hajji da umra.
Na'am. Da. Hajji da umara, na'am.
Ana nan ga tattauna don saboda a hiddo menene matsaloli na aikin hajji da ake samu, tunda alhazai suna biyan, 'yan ƙasa suna biyan kuɗaɗen su.
Kuɗaɗen da aka caje su.
In ka ɗauki yanzu wannan shekarar wadda ta wuce, ɗan matsalar wadda aka samu su bisa ga harkan zirganiya na jirage, an samu kamar kusancin Alhaji 100 da wani abu wanda ba su tai ba.
Zirganiya, na'am. Wanda ba su tafi ba suna nan kuma da kuɗinsu suna nan.
Kuma wannan abun bai yi wa mutane daɗi ba sosai. A dalilin haka ne mai girma shugaban ƙasa ya ba gwamnatin shi umarnin cewa da a yi maza maza a yi tunanin ganin yadda za a yi wannan matsalolin a kauda su, saboda alhazai wanda za su zuba kuɗaɗen su su je su yi aikin hajji lahiya lau, kuma su yi ma ƙasa addu'a.
Masha Na'am.
Kuma banda haka nan a kula bisa inganta rayuwansu a can tsakanin Makka da Madina da Arafakin, a tabbatar da cewa da cin su da shan su da wuraren zaman su komi ya yi kilewa, saboda suna ɗauka kuɗin su suna badawa.
Masha Allah.
Kuma yauni ne wanda ya rataye wajen gwamnati ta saka ido saboda ta tabbatar da cewa da 'yan ƙasa ne, kuma aikin hajji ba kayan wasa ba ne, saboda a matsayinmu na musulmi yana cikin rukuni na biyar bisa wajibi wanda ya wajaba bisa kowane musulmi. Don ka dole ne gwamnati ta yi tsaye bisa gare shi don saboda a tabbatar da abubuwa sun gyaru. A zancen da na kanan maka yau yau kinan ma za a rufe wannan taro na wannan forum na bisa kai ga tsare-tsare aikin hajji, kuma za a hito da ƙudurori da me ake cewa abin ake cewa recommendation wanda za a yi ga gwamnati da su 'yan agents da su kansu alhazai da kuma ita kanta wannan hukuma wadda an ka azama gwamnati ta azama yaunin tsare-tsare aikin hajji, saboda a tabbatar da matsalolin da an ka samu a shekarun baya an kauda su kuma sun zamanto tarihi in Allah ya so.
Na'am. Tsari. Masha Allah. Masha Allah. To baya ga wannan za mu so mu ji irin tsari da Wato yunkuri na gudunmuwarku a ministoci na ganin cewa kun taimake su wajen ganin cewa an rage raɗaɗin wato yara matasa wanda ke ƙasar Nijar, inda kusan an yi kiyasi a ƙasashen Afirka a Nijar ta zo na ɗaya a lokutan baya wajen ganin cewa matasanta sun fita wato makwabta na ƙasashe wajen neman kuɗi su bar mata a gida. To a wannan lokacin wane yunkuri da alkawali da ita wannan gwamnati ta wannan wato shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ta yi na ganin cewa matasa na ƙasar Nijar za ta yi yunkuri a kansu, ya ake ciki?
Bon, Ka san wannan sai in ce kama ba a Nijar ba ɗaya ba, a al'adodi ne sun ka zama mutanen mu duka ko ina.
Na.
Kana samun a kan ƙasashen Afirka wasu suna tahiya neman kuɗinsu a ƙasashen Turai.
Kuɗin su a ƙasashe.
Wasu ma har suna sa rayuwarsu ma bisa haɗari bisa zuwa neman kuɗin.
Na.
To lallai mu ko shakka babu 'yan ƙasar mu dai mafi yawa sun yi zuwa neman kuɗaɗensu ƙasashen mu na Afirka nan kewaye da mu.
Na.
To amma ko shakka babu gwamnati ƙoƙarin da take yanga shine ganin surtu da wannan sabon arziki da Allah ya ba mu cewa da man fetur yanzu da ake na ana nan ga aiki na wannan pipeline kin wanda zai ba da daman kan bututun shi a teku.
Na. Tono shi. Na. Na.
Ina kyautata zaton gwamnati za ta ƙara samun lokacin kuɗaɗe na shiga wanda za su ba dama ko shakka babu mai girma shugaban ƙasa bisa kai ga program wanda ya yi na ingantar da rayuwar al'umma bisa kowane ɓangare.
Na. Na.
Don saboda gwamnati ta saka kuɗaɗe masu yawa don saboda a ƙara taimaka riƙe 'yan ƙasarmu matasa a nan gida, saboda ko shakka babu abin da ke sa mutane suna tafiya neman kuɗaɗe a ƙasashen waje saboda samun aiki a gida ya yi ƙaranci.
Na. Na. Na.
To ina tabbatar maka in Allah so kuma fatanmu ne kuma abin da muke so kowane ɗan ƙasa shi sa wannan niyya ta kodin lokaci aka yi salloli ko aka yi abin da ya kamata haka nan mu kusanta aikin ibada wanda ke kusanta wannan Allah Ubangiji ya ƙara kawo kwanciyar hankali a ƙasarmu kuma ya ƙara yalwantar da arziki a ƙasarmu don saboda mu ma wata rana sai dai mutane su riƙa zuwa, ba wai zancen mutane mu su ɗauka su tafi wani wuri ba.
Mm. Ibada na. Mm. Na. Na.
Yana cikin me ake cewa niyya ta kowane gwamnati, kuma yana cikin niyya wadda mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad ya sa cikin tsarin kundi nashi don saboda ganin an ba matasa masu yawa aiki kuma tattalin arzikin namu ya ƙara bunƙasa don saboda ƙasarmu ta ƙara shiga cikin ƙasashe waɗanda suke samun ci gaba da yarda Allah.
Tsarin kundin shi na. Na. To mun gode ƙwarai da gaske. Za mu so mu ji menene kiranka musamman ga 'yan ƙasa Nijar a ko'ina suke a faɗin duniya.
Kira na farko wanda a ganin shine na farko, waɗanda azamna a ƙasashe na waje su kiyaye da dokoki na ƙasashen da suke a inda suke. Kuma abu na biyu, mutane su riƙa ƙoƙari da suka yi na ganin suna raba abin da Allah ya sa a hannuwansu na arziki a ƙasashen da suke zamne don ƙara taimaka ma gida, kuma su saka kishi surtu na ƙasa.
Na. Masha Allah. Ƙasa. Mm.
Saboda mun lura 'yan shekaru nan tun wada abin da ake ce ma social media wannan suka yalwanta, akwai mutane wasu da dama 'yan ƙasa wanda ke ƙasashen waje suke amfani da su bisa hanya wadda ba ta ƙwarai ba.
Na. Mm. Ba ta dace ba, na. Mm.
Ko da lokaci suna neman sa hitina da aike-aiken abubuwa wanda suke ba na gaskiya ba ne a ƙasa.
Na. Mm.
Ni babban kira wanda aka gare ni shine mutane su sa na farko kishi na ƙasarsu kuma su riƙa yi ma ƙasansu fata na alheri, ba fata na mugun fata ba.
Na. Na. To diba da na.
Don ƙasar ta shiga cikin wani, ta shiga cikin sahu na ƙasashe.
Na.
Kuma alhamdulillah yau duk wanda ya san Nijar a da nan da 'yan shekaru kusan 10 da sun ka wuce baya, in ya shigo yau yana gane cewa da surtu babban birni na Yamai, kana gane cewa da akwai ci gaba sosai.
An ci gaba. Mm.
Kuma muna gani su kansu 'yan ƙasar mu da ke ƙasashen waje in sun ka zo yau daɗi suke ji, alfahari suke yi da ƙasarsu saboda suna ganin lalle da ƙasa tana samun ci gaba.
Na. Tana samun ci gaba.
Kuma wannan abu muke so kowa ya mai da hankali a kan shi. Kuma in sa so in yi amfani da wannan dama taku don in jinjina ma 'yan ƙwallon ƙafan mu na MENA wanda yau yau nan ma za su yi wannan competition nasu wanda shine a kari na farko a wannan ƙwallon da ake ce ma CHAN, za su zuwa abin da ake ce ma demi final.
Na'am. Za su yi. Na'am. Na'am. Na'am.
Muna son 'yan ƙasa duka su kama musu da Da ƙoƙari da addu'a da kuma mubaya'an Allah ya ba su sa'a. Kuma daga nan wanga nuni da wannan niyya wadda mai girma shugaban ƙasa ya ɗauko na ganin ya taimaka ma a ƙasarmu don saboda a ƙara sanin ƙasarmu kamar yadda an san sauran ƙasashe wani Najeriya da Kamaru. Saboda abin da ya sa ni ce in yi wanda wannan dama, saboda ganin irin ƙoƙarin da suka yi na hidda Kamaru da hidda Ghana har suka zo a inda suke.
Har suka zo wannan na gaskiya
Kuma a wanda duk ya san tarihin ƙwallo ya san irin jan ƙoƙari da irin girma wanda wannan ƙasashen suke da abin da ya shahi ɓangaren ƙwallo.
da su, gaskiya da su
Don ka dama ce nake son yin wanda ita dan in jinjina musu, kuma mu musu fatan muna son a yaukin nan Allah ya sa su samu wuce a final kamar yadda mai girma shugaban ƙasa ya yi musu alkawali. Lallai idan suka wuce final, ko shakka babu shi da kanshi zai ɗauki jirgin shi ya tafi babban birnin Algeria don saboda ya ƙara ƙarfafa musu kamar yadda duka 'yan ƙasa yau suke baya gare su.
ƙarfafa masu. To masha Allah. To a ƙarshe za mu so mu ji menene kiran ga ma'aikata 'yan uwa da kuma musamman wato 'yan siyasa wajen ganin cewa ƙasa ta fara ginuwa domin a haɗa kai a tsira tare a gudu tare.
Shi dai manufa wadda mu kanmu a jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya, wadda ita ce babbar jam'iyya wadda ke jagorancin gungu na masu rinjaye.
Na'am.
Kowa ya gani a nan da 'yan kwanakin da suka wuce mun yi babban congrès wanda ake ce ma congrès statutaire wanda an kai, wanda a kan shi ne don aka naɗa mai girma Alhaji Foumakoye Gado a matsayin sabon shugaban jam'iyya. Saboda kun san dokoki na ƙasa mu namu cewa duk lokacin da ka zan shugaban ƙasa, don kana sama da jam'iyyun siyasa.
'Yan siyasa.
Kuma dole ne kenan a mai da gurbin ka kamar yadda wani lokaci mai girma Alhaji Bazoum Muhammad ya maye gurbin Alhaji Issoufou Mahamadou lokacin da ya ɗare kalagar mulkin ƙasa.
Na'am.
Wannan congrès da aka yi ya ƙara tabbatar da jam'iyyar mu ta PNDS Tarayya jam'iyya ce wanda ta shirya bisa kai ga neman mulki kuma da zartar da mulki.
Da haɗin kai kuma.
Saboda duk irin tunani wanda wasu suka yi na ɓarke-ɓarke da wani wane ne, ko shakka babu mutane sun gane cewa da kuma shi ne babban abin alfahari mu a matsayinmu na matasa wanda muke yi ga su wannan uwayenmu da yannanmu wanda Allah ya ba yaunin jagoranci wannan jam'iyya, wanda suka shekara 20 suna adawa har yau Allah ya kawo su karagar mulki. Kuma yau muna cikin wa'adi na uku. Kuma muna fatan irin ƙoƙari wanda jam'iyyar mu take yi tare da jam'iyyun siyasa wanda ke goyon mara mu baya ya zamanto wani dalili wanda zai ba da dama ƙasashen jam'iyyar mu ta ci gaba da mulkin ƙasar nan saboda ƙasar mu ta ƙara girma a ƙasashen ƙasashe. Kuma wani abu wanda nake so in waɗi cikin garan bawul wanda jam'iyyar mu ta kawo da fusahohi shine ganin sako matasa kusan kashi 50% a babban biro koli na ƙasa, don saboda mu magabatan sun jima da suka gane cewa da babu wanda ayyau da gobe sai Allah. Kenan dole ne a tsara jam'iyya saboda su lokacin su yana shuɗewa, shi zamanto akwai matasa wanda sun taso kuma sun ƙware bisa aikin ta yadda jam'iyya, sun ƙware bisa ta yadda yanayin mulki na ƙasa, saboda su maye gurbin su ba tare da ƙasar ta shiga cikin wani tangarɗa ba. Kuma ni nan kaina ina cikin sauran matasa wanda an misalai
Na'am.
a wannan kari na shiga babban biro koli na ƙasa, duk ina cikin babban biro koli na ƙasa na matasa.
Na'am.
Kuma yau ina cikin a matsayina na matashi cikin mashawarta na shugaban ƙasa. Kuma ina kyautata zaton wannan babban abin alfahari ne wanda mu matasa za mu yi don saboda mu kwaikwayi abin da su yannanmu da uwayenmu suka aza mu bisa gare shi.
Shugaban ƙasa. Gaskiya ne.
Kuma nake son yin amfani da wannan dama don in ja hankalin su duk wanda ka yin siyasa ce wadda mu saka ƙasanmu a gaban duk wani abin da muke yi. Saboda duk siyasar da muka nan da duk abin da muka nan yi don saboda ƙasanmu ne da 'yan ƙasanmu.
Ƙasa ta ci gaba, na'am.
Mu saka ƙasanmu gaban kowane abu. Kuma shine yau mai girma shugaban ƙasa haka nan gayi. Idan na mance, akwai wani batu mai muhimmanci wanda ba mu taɓo cikin wannan hirar, shine yi ma ƙasa adalci bisa kare dukiyar ƙasa. Kuma kowa ya gani irin kokowa wanda mai girma shugaban ƙasa yake yi ganin duk wanda an ma'aikacin gwamnati ya yi sama da faɗi da dukiyar ƙasa.
To mun gode ƙwarai da gaske Alhaji Sani Muhammad da wannan gudunmawa a cikin wannan shiri.
Ni ya da godiya, ni ya da godiya.
A to tashar Hausa Bakwai TV ta kawo maka ziyara a Kamaru, ta zo Yamai.
Na.
A me za ka ce ma wannan tasha ta Hausa?
Wallahi abu na farko dai Allah ya albarkace ku, kuma Allah ya sa manuhohi wanda sun kun ka sama gaba na ganin kun faɗakar da al'umma, saboda Yana cikin irin abubuwa na haƙuƙa wanda kuke yi, wanda yana taimaka mana mu a matsayin mu na ƙasashe wanda ba ma Nijar ba ɗaya, idan saboda waye ma al'umma da kai kuma da sanin irin miya da abin da ake sha bisa kowace ƙasa. Don muna muku jinjina ta musamman, kuma Allah ya ƙara taimakawa bisa kai ga wannan ƙoƙari da kuke nan gayi. Kuma ina kyautata zaton shine ƙasa Afirka take buƙata, ku yi kowa ya ba da gudunmuwar shi, saboda wata rana ba zancen tutar ƙasar Nijar ba kawai, mu samun mu daga tutar Afirka gaba ɗaya in Allah ya so.
Masha Allah, to mun gode.
Ni adda godiya, ya da godiya.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Sai mu kowa mu komi ya sake kai mu wani lokacin za ku ji ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin babban baƙonmu Alhaji Sani Muhammad, wanda kuma shine babban mai ba ministoci ko kuma shugaban ƙasa shawara musamman akan harkokin yau da kullum na ƙasar Nijar. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa. To masu kallon mu, a madadin dukan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu na lafiya.
Albishirinku masu kallon mu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Hausa Bakwai. Asalin